Tsibirin ne gasar ta soma, yayin da kowane jarumi yake gwada ƙarfin tasirinsa a kan abokin gwabzawarsa. Hakan ya janyo rabuwarsu zuwa rukuni biyu, ɓangaren Ilyas da mutanensa, da kuma babban malami Uwais wanda yake koyar da kowane jarumi yadda zai amfani da ƙarfin tasirin tsafinsa a hanya mai kyau. Yayin da Ilyas da mutanensa suke ganin hakan rauni ne, suke yaƙar kuma duk wanda baya tare da su. Ana masa inkiya da 'yan baiwa.
Yayin da ɗayan ku ya ji ranshi ya ɓaci, to wannan ƙarfin tasirin tsafin nashi zai iya motsa, ko da ka so ko baka so ba. Abu mai kyau a gare ku yanzu, ko baya karɓi horon da ya dace da shi, domin samun nasarar abin da muke tunkara. Da fatan kowa ya gane.
Yanzu abu na gaba gare mu yanzu shine sai mu je ga horo.
Don haka ne ma, dan gaya ma wani abu na ɓaci.
Ba irin haka ba ne.
Mufta da Ilyas.
Kina lafiya?
Malam Uwais, wannan wani wuri ne kawo mu?
Wannan keɓantaccen wuri ne wanda Isham da mutanensa ba za su iya iso ba.
Ba na tunanin za mu yi nasara saboda mun rasa wasu mutane daga cikin.
Malam Uwaisu, me zai hana ka kai mu mabambantan wurare kinda ba za mu itar su gaba ɗaya ba, sai mu yi su da guda guda.
In dai ko haka ne, a tura ni inda Aziza take. In je in ji da ita.
Ni ma a haɗa ni da Yuzarsif, zan ji da shi.
Ni ne maganin shi.
Lalle ku sani, ƙarfin tsafi ko horo ba zai iya ba ku nasara a kansu ba. Amma da zumma da ƙwarin gwiwa za ku iya nasara. To ku shirya, yanzu na zan tura kowa daga cikin ku.
Aziza! Abin kunya ne a ce wasu mutane masu rauni a ce suke da nasara a kanmu. Lallai ya zama wajibi mu ƙaddama musu a fadarsu.
Ni an ce man idan na zo wannan tsibirin ƙarfin tasirin tsafi na zai ƙaru, amma har yanzu ban ga komai ba.
Aziza, ki haƙuri ki jira lokaci.
Kun gafa lokaci da ƙure mana. Ya kamata mu tafi neman mafita domin mu kare kanmu.